Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau ina ɗauke da ɗan takaitaccen bayani a cikin wannan channel namu da zan gabatar akan wani magani mai matuƙar muhimmanci kuma mai sauƙin haɗawa, wato maganin matsalar ulcer. Ulcer dai kusan ta zama 'yar gidan kowa, da wahala ka samu gida uku a ce babu mai ulcer a cikin gida ɗaya daga cikin gidaje ukun nan. Sabida haka ulcer tana damun mutane sosai, duk da cewa mun taɓa yin wani bidiyo a baya da muka faɗi wasu magunguna da masu ulcer za su iya yin amfani da shi. Sai dai akwai ɗan ƙalubale a cikin wato mutane da dama da suke fuskantar matsalar da suke zaton ulcer ce kuma ba ulcer ba ce ba. Don akwai mutane da dama waɗanda sukan zo su ce suna buƙatar maganin ulcer, kuma idan aka ɗauki maganin ulcer aka ba su, sai ka ji sun je sun yi amfani da shi, sai su ce ba su ji sauƙi ba. Wanda idan aka ba su shawarwari suka je suka binciki lafiyarsu, sai ka samu suna da ciwon hanta. Sabida mafi yawan lokaci shi ma ciwon hanta yana kamanceceniya da ulcer ta wani ɓangarorin. Sabida haka wannan magani da zan faɗa, idan za ka yi amfani da shi, ka tabbatar cewa ulcer ce da kai. In dai ka tabbatar haƙiƙa ulcer ce da kai, to in Allah ya so ya yarda, in aka yi amfani da wannan magani ana samun sauƙi cikin yardar Allah. Da farko, maganin da ake yin amfani da shi shine za a nemi ganyen marke, za a nemi ‘ya'yan bagaruwa. In aka ce ‘ya'yan bagaruwa, ba wai ana nufin ‘ya'yan ƙwayoyin nan na ciki ba, a'a, zangarniyar bagaruwan ainihin yanda take gabaki ɗayanta da ‘ya'yanta da kwansanta shine abin da ake nufi. Sabida haka idan aka samu waɗannan abubuwa, ita dai bagaruwa kafin a daka ta ana son a sa ta a tukunya a soya ta kwatankwacin yanda ake soya gyaɗa ko aya. Don haka in aka ɗan soya ta sama-sama ɗin nan, daga nan sai a daka ta ko a niƙa. Haka shi kuma ganyen wato marke, shi ma za a daka shi, shi ba sai an soya ba. Idan aka daka ya yi gari, sai a haɗa da wannan bagaruwa. Amma abin da ake buƙata, ganyen marke garinsa ya ninka garin bagaruwa yawa. Misali, za a sa ganyen marke misalin cokali 2, to sai a ɗebi garin bagaruwa misalin cokali 1. A kula sosai kar a sa ta da yawa, domin tana da matuƙar bauri, tana kama baki sosai. Don idan mutum bai yi taka tsantsan ba garin neman waraka, za ta iya sake ƙulle ma ciki, ta haddasa ma ciwon ciki mai tsanani idan ka sha ta da yawa. Sabida haka waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ake haɗawa a daka su, a yi mixing ɗinsu, sannan sai a riƙa shan rabin cokali a madara. Ana sha safe, rana, dare, ma'ana dai sau uku a rana. Ana son a sha da madara ko da zuma, amma an fi son a sha da madara, sai dai idan mutum yana da matsala da madara sai ya amfani da zuma. Insha Allahu ana samun sauƙi daga matsalar ulcer a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan sai abu na biyu.
Shi ma dai wani maganin ne ga wanda wancan zai masa wahalar haɗawa, zai nemi ganyen wata ƙaya wacce ake kira da suna ɗakwara. Ɗakwara tana nan tana wani ƙaro wanda za ku gan shi yellow, wanda da yawa suna sayar da shi a kasuwa a matsayin lubban zakar, amma ba shi ne ainihin wato lubban zakar ba. Don haka wannan ɗakwara ganyenta ana yin garinsa ya laushi sosai sosai, shi ma ana sha da madara ko da zuma domin kawar da matsalar ulcer insha Allahu ta'ala. Don haka wa'innan magunguna ne masu sauƙi wa'inda kusan ko'ina a ƙasar Hausa ana samun su a sauƙaƙe cikin yardar Allah. Sabida haka sai a gwada. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara mana lafiya tare da zama lafiya. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.